نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun talkhis kitab الجامع المفيد ببيان كلمة التوحيد، littafin الشيخ محسن بن عوض القليصي حفظه الله تعالى. Littafin mai bayani akan kalimatu tauhid, kalimatul ikhlas, la ilaha illallah. Bayan mun ji duk abin da ya kamata mu sani game da la ilaha illallah, sai muka shiga bayani akan al-asbabul jalibatu li muhabbati la ilaha illallah, ko al-asbabul jalibati li muhabbati la ilaha illallah, abubuwan da suke jawo son la ilaha illallah. Musulmi ya ji yana son la ilaha illallah saboda kalmar tauhidi ce, ita ce tushe, ita ce asali. Mun ji abubuwa daban-daban da suke jawo son la ilaha illallah. Daga cikinsu, tabbatar ma Allah da abin da ya tabbatar ma kansa na sunaye ko sifofi, ko manzon shi ya tabbatar mashi da su, da kuma tadabburin sunayen da sifofin, da kuma kaɗaita Allah da bauta, da ratuyar zuciya ga Allah kaɗai. Shi ake ƙauna, shi ake tsoro a cikin walwala da tsanani, sai kuma yawaita karanta Alkur'ani mai girma da riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da dai sauran abubuwan da muka ji, kamar barin shirka, barin ma'abuta bid'a, yin tunani a cikin ayoyin Allah na halitta, da yin tunani akan yadda annabawa da manzanni suka sadaukar da kai akan kiran mutane zuwa ga la ilaha illallah. Haka yadda sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, suka sadaukar da kai, suka sadaukar da dukiyoyinsu da jinanansu domin tabbatuwar wannan kalma, kalmar tauhidi, la ilaha illallah. 14, wato a yau Juma'a, ko dai zama 30 ga watan Safar ko 1 ga watan Rabi'ul Awwal, dan masa ban ji wani bayani ba daga mai martaba, ban sani ba ko wani ya ji ganin wata. Abu na 14 da yake jawo ƙaunar da son kalmar tauhidi la ilaha illallah, ma'rifatu ma yudaddu hadhihi al-kalimati al-azima, Sanin abin da yake kishiyar wannan kalma ne, la ilaha illallah, sanin abin da ke kishiyarta ne, au yanqusu thawabaha, da sanin abin da ke rage ladarta. Fa inna zalika yujibu al-ma'rifata tammati bi 'izami manzilatiha, domin wannan zai sa dole mutum ya so ta, ya girmama ta, wasu muwi rifa'atiha, kamar wancan, wa bi ziddiha tatabayyana al-ashiya, saboda kishi ake gano kishiya. In ka san ma'anar la ilaha illallah, to cikin abin zai ƙara maka son ta, ka san abin da ke walwale ta, ka kuma san abin da yake rage ladarta. To wannan zai sa ka so ta sosai. Wato ka san shirka, ka san munin shirka, ka san abubuwan da ke warware la ilaha illallah. To wannan zai baka damar ƙara ƙaunar la ilaha illallah da son ta da maƙalƙale mata. Za ka gano ko matsayinta da ɗaukakarta da kimarta. 15, abu na 15, al'ilmu bi annahu بأنه عز وجل المنفرد وحده بهذه النعم الظاهرة والباطنة الدنوية الدينية والدنوية، وتذكر أن ما عند غيره من النعم فإنما نعم ناقصة جزئية فانية زائلة يزول صاحبها. Ina Usman yake? Usman. Abu na 15 da ke kawo ƙara son la ilaha illallah, al'ilmu, sanin bi annahu azza wa jal al-munfaridu wahdahu, mutum ya san cewa Allah shi kaɗai ne al-munfaridu wahdahu bi hadhihi ni'am, shi kaɗai ne yake banta da wa'annan ni'imomi da muke cikin su. Az-zahiratu wal batina, wa'anda suke zahiri da wanda suke bayyane da suke ɓoye, duk ni'imomi gaba ɗai na Allah ne kaɗai. Ka san haka, kamar da Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk ni'imar da kuke cikin ta daga Allah ne. Addiniyatu wa dunawiyya, ta addini ko ta duniya. Wa tadhakkur anna ma inda ghairihi min an-ni'am fa innaha ni'amun naqisatu, da kuma tuna cewa duk ni'imar wani Allah to ni'ima ce na kasassa, juz'iyatun, ni'ima ce juz'iyya, ni'ima ce kawai ta wani ɓangare, faniyatun, wadda za ta ƙare ce, za'ilatun, wadda za ta gushe ne, ya zulu sahibuha, ma'abocinta zai ƙare. Duk wani mai ni'ima, komai girmanta komai yawanta, to za ta ƙare, za ta gushe. Kafin ƙarewarta da gushewarta da kasassa ce. Amma ni'imomin Allah kammalallu ne, ba su ƙarewa. Kamar da Allah ya ce game da aljanna, game da 'ya'yan aljanna, la maqtu'atin wala mamnu'a, ba su ƙarewa, ba a hana su. Da ni'imomin Allah suna ɗorewa, ba su ƙarewa.
Ni'imomin duk wani wanda ba Allah ba za su kare, za su gushe, shi ma mai su zai kare, zai gushe. Idan ka san wannan, zai sa maka, zai ƙara maka ƙaunar la ilaha illallah. Allah ga ta malam, muna karatu kana addu'a, da ka saurari karatu ya yi addu'arka. 17 16 الحرص على العمل بهذه الكلمة العظيمة. Abu na 17, na 16 daga cikin abubuwan da suke sa wa mutum son la ilaha illallah, kwaɗayin aiki da wannan kalmar. Ka ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ka ce Allah ne kaɗai ya isa a bauta masa, shi ne abin bauta na gaskiya, to ka aiwatar da haka, ka yi hakan zahiran wa batinan, a zahiri da baɗini, wa da'wata ilaiha, da kuma kira zuwa gare ta, wa nashruha bainan nas, da kuma yaɗa ta cikin mutane, safiyatan naqiyatan, tatattatta, ba ta da wata gurɓata, ka yaɗa ta, ka karantar da ita a cikin mutane. Fa inna zalika min a'zami al-asbabi al-mu'inati ala mahabbatiha. Wannan lalle yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da ke samun mutum son la ilaha illallah. Wa ma'rifatu qadariha wa 'izami sha'aniha, mutum ya san kimar wannan kalma da matsayinta. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa ma mutum ƙaunar da son la ilaha illallah. 17 الإكثار من ذكرها على اللسان مع الحرص غاية الحرص على تطبيق السنة فيما يتعلق بها صباحا ومساء وقياما وقعودا من غير تبديل ولا تغيير. Abu na 17 da ke sawa musulmi son la ilaha illallah, al-iktharu min dhikriha, yawaita ambatanta, ala lisani, akan harshen mutum, ka yawaita ambata la ilaha illallah, مع الحرص غاية الحرص على تطبيق السنة, da kuma yin kwaɗayi sosai akan ɗabbaka sunna. Kada ka faɗi la ilaha illallah kan ɗariƙar wani ko kan tsarin wani. Faɗi la ilaha illallah kan sunna. Ya annabi ya faɗi la ilaha illallah, ya yi wuridin la ilaha illallah, ya yi zikirin la ilaha illallah, to kai yadda manzo Allah ya yi. Wani yana cikin abu da ke sa maka ƙaunar wannan kalma. Fima ya ta'allaqu biha sabahan wa masa'an, ga abin da yake da alaƙa da ita safe da yamma. Mun ji hadisai da dama a baya. Duk da safe annabi zai ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 100. Da yamma ma zai ce haka so 100. To kai yadda manzon Allah ya yi. Wa qiyaman wa qu'udan, in annabi zai tashi, in zai zauna, duk sai ya yi kalmar shahada. Mun karanta ya ce duk wanda ya zauna sannan ya ce in zai tashi subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk, an gafarta mashi duk abin da ya gabata na zunubansa. So duk inda yake zaune, cikin azkar da yake yi akwai tahlili. Wannan daidai da cewar Allah, alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Min ghairi tabdilin wala taghyir, ba wani canji.
Kaka baddala, kar ka gayyara, kaka yi canji, yi yadda annabi ya yi. Alaikum bi sunnati, kamar yadda annabi ce a hadisi, ku bi sunnata. To kai zikiri da la ilaha illallah irin zikirin manzon Allah, ba kan ɗariƙar kowa ba. Domin shi annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ne ya zo mashi, Allah ne ya umarce shi da ya yi. Duk wanda ba shi ba, wahayi bai saukar masa. Da haka yi zikirin la ilaha illallah irin na manzan Allah. In ko ka kuskura kai na wani wanda ba manzan Allah ba, baka da komi a wajen Allah. Don Allah bai aiko shi ba, Allah ko bai sa shi ba. Kamar masu yin zikirin ɗariƙu, duk safe duk yamma za su yi wazifa, za su ce la ilaha illallah sau 100, aikin banza suka yi. Fa inna min a'zami alamat al-hubb kathratu dhikri ala al-lisan. Domin abin da ke nuna so, kana son mutum, kana son Allah, babban abin da ke nuna son ka ga Allah, yawaita ambatan shi da harshenka. Wa ta'atihi bil jawarihi wal jinan, da kuma yawa Allah biyayya da gabbai. Kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana aikin hajji, kana duk ayyukan da ake yi da gabbai. 18 mujalasatu ulama'i rabbaniyyin alladhina ja'alu asasa da'watihim wa asliha wa qutubi rihaha yaduru fi falaki la ilaha illa Allah والعمل بها ونشرها بين الناس مع التحذير من كل ما يشيبها أو يكدر صفوها اقتداء بسلفهم من الرعيل من الرسل الذين بعثهم الله عز وجل لعبادته وحده تعالى. Abu na 18 da ke kawo wa musulmi son la ilaha illallah, mujalasatu al'ulama ar-rabbaniyyin, mujalasatu al'ulama ar-rabbaniyyin, zama da malaman Allah. Alladhina ja'alu asasa da'awatihim, wa'anda suka mayar da asasin da'awarsu wa asliha, da asalin da'awarsu, wa qudubi rihaha, duk ma'anarsu ɗaya, inda suke kaiwa suna kawowa, ya duru yana zagayawa, fi zalika, a cikin da'awar tasu, fi falaki la ilaha illallah, a cikin falakin la ilaha illallah. Malaman da koyaushe da'awarsu tauhidi, anan suke tafiya, anan suke dawowa, anan suke zagayawa. La ilaha illallah kullun kira zuwa ga tauhidi. Faɗinta da harshe, ƙudurce ta a zuciya, aiwatar da ita da gabbai. Shine yace wal amali biha, da aiki da ita la ilaha illallah din, wa nashriha bainan nas, da yaɗa ta tsakankanin mutane, ma'a tahdhiri min kulli ma yashubuha, tare da taka tsantsa daga duk abin da zai ɓata ta, au yukaddiru safwaha, ko ya gurɓata tacewarta, don tatattar kalma ce, to a nisanci duk abin da zai gurɓata ta. Iktida'an bi salafihim min ar-rusul, Domin koyi da wanda suka gabace su na manzanni, domin duk manzannin Allah akan la ilaha illallah suka yi kira. Alladhina ba'athahum Allah azza wa jal, wanda Allah ya aiko su li ibadatihi wahdahu ta'ala, dan bauta Allah shi shi kadai. Wannan yana cikin abin da ke sa son la ilaha illallah. A dunkule, karanta da tauhidi, wanda la ilaha illallah ita ce asalin shi. Ko magana za a yi, za a siffanta ma'abucinta da karantar da ita. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa ma mutum ƙaunar la ilaha illallah, yawaita karantar da ita, yawaita kira zuwa gare ta, nisanta duk abin da zai gurɓata ta. 19 القراءة في الكتب النافعة المفيدة، وخاصة الكتب المتعلقة بالعقيدة التي تبين حقيقة لا إله إلا الله وتعتني بها وتدعو إليها وتحذر مما يخالفها، مع الحرص غاية الحرص على أن تكون هذه الكتب لعلماء موثوق بعلمهم وتمسكهم بالكتاب والسنة على فهم سلف الأمة. Abu na 19 daga cikin abu da ke sa son la ilaha illallah, alqira'atu fil kutub an-nafi'ati al-mufida, karatu a cikin littattafai masu amfani. Mutum ya zama yana karatun littattafai masu amfani, masu fa'ida, khasatan al-kutub al-muta'alliqa bit-tauhid, musamman littattafan tauhidi. Kana yawaita karatun littattafan tauhidi, littattafan aqida allati tubayyinu haqiqata la ilaha illallah, wani suke bayyanar da haƙiƙanin la ilaha illallah, wa ta'tani biha, suna kula sosai da la ilaha illallah, wa tad'u ilaiha, suna kira zuwa ga la ilaha illallah din, wa tuhadhdhiru mimma yukhalifuha, suna kuma tsoratar da mutane duk abin da ya saba ma la ilaha illallah. Ma alhirsi ghayat alhirs, tare da kwaɗai sosai, an takuna hadhihi kutub li'ulama mawthuqun bi ilmihim, tare da kwaɗayi sosai na littafan tauhidin ya zama na malaman da aka tabbatar da iliminsu, wata masuke bil kitabi was sunna, aka tabbatar da riƙonsu ga littafin Allah da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ala fahmi salafil umma, akan fahimtar salafil umma, akan fahimtar sahabban annabi da duk waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Kaga Ahlus sunna kenan. Kaga akwai littafan su da yawa, ya zama su ne wanda kake bi kake karantawa. Kan ka dubi Sahih Bukhari, akwai abin da ke karanta da la ilaha illallah, kamar kitabul ilm, abin nan kamar kitabul iman, kamar kitabul tauhid a cikin Sahih Bukhari. Haka a cikin Muslim akwai kitabul iman. A cikin littattafan sunan Abu Dawud da Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, akwai kitabul iman. Akwai kuma ɗaiɗaikun littattafai kamar littattafan da ake kira as-sunna. Kaga akwai as-sunna, akwai sharhus sunna, akwai usulus sunna, sannan akwai Usul i'tiqadi ahli sunna, akwai ash-shari'a, akwai al-i'tiqad, akwai littafai daban-daban wanda magabata suka rubuta. A nan baya-baya akwai littafan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, akwai al'ubudiyya, tana bayanin la ilaha illallah. Akwai Kitabul Iman, yana bayanin la ilaha illallah. Akwai haka littafan almajirinsa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, akwai Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bayanin tauhidi ne. Akwai littattafan Muhammad ibn Abdul Wahhab wanda sun fi kusa da mu, kuma ana samun su ko'ina, tun daga Usulul Thalatha, tun daga Arba'u Masail, tun daga Sittu Masail, har zuwa Kitabut Tauhid da Masailul Jahiliyya da Usulul Iman. Kaga wannan littattafai da ire-irensu littattafan malamai ne Ahlus Sunna. Karanta su, bitar su, karantar da su, kira zuwa ga karanta su, dole ya sa maka ƙaunar la ilaha illallah, don sun fayyace ma'anar la ilaha illallah a cikin wa'annan littattafan. Sannan ma'abutansu an san su da tamassuki da littafin Allah da sunan manzan Allah. An san su da bin tafarkin salaf, in salafiya ne. Wa'annan za su taimaka maka wajen Allah ya ƙara sa maka son tauhidi, son la ilaha illallah. Al-20: al-iqbalu ala al-ilmi an-nafi', ilm al-kitabi was sunnah ala fahmi salaf al-umma wa akhadh al-ilmi an ahlihi al-ulama alladhina urifu بحسن المعتقد وسلامة المنهج. Abu na ƙarshe da ke samun musulmi son la ilaha illallah, al-iqbalu ala al-ilmi nafi, fuskanta ilimi. Mu ce fuskanci ilimi, musamman a irin shekarunku, yara matasa. Kaga mutum ilimi na ba shi shawa, ba irin wa'yancan matasa ba wanda suna gidan ƙwallo. Irin yanzu ko kafin yanzu ko bayan yanzu, ba irin wa'yancan matasan da 'yan mata suka ɗauki hankalinsu ba, ba irin wa'yancan matasan da zama majalisa da kekkewa da maganganun siyasa da shiga cikin abin da bai gano su ba, ba irin wa'yancan matasan ba, 'yan banga siyasa, ba irin cin wa'yancan matasan ba wanda kasuwa kaɗai suka sani. Ina ka hito, ina za ka? Kasuwa. Ina ka hito, ina za ka? Gona. Ba irin wa'yannan matasan ba, matasan da suka samu fuskantar ilimi, din za su karanta ilimi mai amfani, duk inda za su ji ilimi mai amfani can suke. Ilmul kitabi was sunna, ilimi ko mai amfani shine ilimin littafin Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ilimi mai amfani. Ala fahmi salafil umma, bisa ga fahimtar salafil umma, bisa ga fahimtar sahabban annabi da wanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Wa akhadha ilmi an ahlihi, kuma su nemi ilimin Ga suna son ilimin, in za su karɓe shi, in za su koye shi, za su koye shi daga ma'abutan shi. Wane ne malami? Wane ne san karatu? Shi za su nema su je su yi karatu a wajen shi. Min ahli an ahli an alihi, wato ma'abuta ilimi, al'ulama alladhina urifu bi husn al-mu'taqad. Sannan malaman ba duk malamai ba, sai malamin da aka sani da ingancin aqida wa salamatul manhaj, aka san shi da ingantaccen man, wato kubutaccen manhaji. Ahlus sunna ne wanda yake da aqidar sunna, yake kan kuma tafarkin annabi wajen aiki da karantarwa da da'awa. Irin shi suke karatu a wurin shi, daidai da abin da kuka karanta a cikin Ahlari, da mai Ahlari ya ce wa yaqtadi wa yas'al al ulama, mukallafi ya tambayi malamai. To sai ya ce wa yaqtadi ko yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ya koyi da wani suke kan sunna annabi, suke koyi da sunna annabi, suke bin sunna annabi, to ya koyi da su. Kaga sai ilimi zan nema, duk wanda ke da shi in na same shi zan je in koya. A'a, ba wajen kowa ke koya ilimi ba, sai wajen Ahlus sunna, sai wajen malaman sunna, don su suke da ilimi mai amfani, su suka san alkur'an da sunna bisa ga fahimtar magabata. To wurinsu ake karatu, wurinsu ake neman ilimi. To wa'annan abubuwa guda 20 da malam ya kawo mana su ne abubuwan da suke jawo son tauhidi, son kalmar tauhidi, la ilaha illallah. In ka tsare su, ka kiyaye su, ka fahimce su, ka yi aiki da su, Allah zai sama ƙaunar la ilaha illallah. To sannan malam ya zo yi magana akan ahadithu la tathbutu tata'allaqu bi kalimati tauhid. Wani zango ne mai tsawo, hadisai ne ya kawo waɗanda suke da alaƙa da la ilaha illallah, amma hadisan ba su inganta ba. Domin kamar da kuka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwar shi ya faɗi hadisai, ko duk maganganun shi da aikin shi da tabbatarwar shi hadisai ne. Sahabban da suka ruwaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga manzon Allah dukkan su masu gaskiya ne. Haka duk sahabin da ya ce annabi ya ce, to annabin ya ce din ne. Ba sahabin da zai faɗi magana da annabi ya faɗa ba. Allah ya tace su, ya tsalkake su, ya tarbiyyance su. Da haka ya zaɓe su suka zama sahabbai shi. Da haka sahabbai kullum udul. Sahabban annabi dukkan su amintattu ne. Allah ya tabbatar da haka a cikin cewar Allah, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Haka muka sa ku al'umma adila. Da haka sahabban annabi dukkaninsu adilai ne. Ba wanda ke kuskuren faɗin abin da annabi ya faɗa, ba mai ganganta faɗin abin da annabi bai faɗa ba. Inda aka fara samun illa cikin tabi'ai, sai a samu wani Yana da rauni wajen hadda, yana da rauni wajen ji, yana da rauni wajen bayarwa, rauni fi tahammul, rauni fil ada. A samu wani mai mantuwa, a samu wani mai raukana, a samu wani mai gafala, a samu wani mai rudu, wanda duk irin waɗannan sifofin ba a same su ba cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk ko wanda ke da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ɗin zai iya jin abu, in ya zo wajen ba da shi ya ba da shi ba yadda ya ji shi ba. Amma su sabon Annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su abin da suka ji daga wajen shi su ji yadda wasu su. Ballighu, ya ce masu tasma'una minni wa yusma'u minkum. Ku ji daga wajena kuma a ji daga wajen ku. Yasa duk abin da ya kai ga sahabi ya ce Annabi ya ce, haka ɗin ne Annabi ya ce. Ba sahabi mai rauni, ba sahabi mai mantuwa, ba sahabi mai gafala, ba sahabi mai raukana. Dukkan su adalai ne, saboda zaɓin Allah ne. Allah ne ya zaɓe su. Bayan wannan, to wannan sai za a samu rauni, mutum ya faɗi wani abu wanda ba daidai ba. To wannan ya shafi kalmar tauhidi la ilaha illallah. An gwaito hadisai masu dama wa'anda an faɗe su ba Annabi ne ya faɗa ba, ko an faɗe su akan kuskure ba daidai da yadda Annabin ya faɗa ba. Abu na biyu, akwai ƙage da faɗar abin da Annabi bai faɗa ba, wanda kuma wannan wasu maƙiya ne da wasu gafalallu su suka dinga ƙagawa Annabi ƙarya. Haka wanda suke arna ne asali, don su gurɓata addinin nan, sai suka dinga kawo hadisan ƙarya. Har wani lokaci wani arne za a kashe shi, sai ce, to ya za ku yi da dubban hadisai da na ƙaga na yaɗa cikinku? Sai aka ce masa, za mu dai kashe ka, kuma hadisan muna da malaman da za su fitar da su kamar yadda ake fitar da gashi a cikin kullu. Ba abin da zai saura na ƙarya wanda ka faɗi wanda zai saura cikin musulmi, sai an fitar da shi, an bayyana shi. Akwai 'yan siyasa, su saboda siyasar su sun gagawa Annabi ƙarya. Akwai 'yan kasuwa, saboda neman duniyar su sun gagawa Annabi ƙarya. Kai mutum na talla sai ƙarya kawai. Sai Annabi ya ce duk wanda ya sha mangwaro ɗan Kamaru ko ɗan kaza yana lada kaza, ko kaza na maganin kaza, dan ɗaya tallata kasuwar shi, kayan shi su samu shiga. Akwai gafalallu cikin sufaye da zuhadu, akwai, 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 kuma akan manufofi daban-daban daban, duk sun haɗu akan neman gurɓata wannan addini namu. Kuma alhamdulillah duk wa'annan hadisi an fitar da su. Da haka malaman hadisi suka yi littattafai daban-daban akan hadisai wanda suka shahara a bakunan mutane.
wanda galibinsu ba su inganta ba, wasu kuma sun shahara amma sun inganta. Suka yi rubutu akan mawdu'at, hadisan ƙage, hadisan ƙarya. Suka yi rubutu akan hadisai da'ifai, littattafai ga sunan. Aka dawo wajen maruwaita, aka yi rubutu akan du'afa'u. Kaga littafi guda na ɗauke da sunan mutum 1000, dukkaninsu da'ifai ne, ba a karɓa hadisi hannunsu. Haka dai za a ga malaman hadisi, Allah ya taimake su, sun tace hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ba nashi ba suka sa rariya, suka tace, suka fita da shi waje. Kuma wannan shi ke gazgata maka cewar Allah, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Cewa dhikru a nan ina nufin alqur'ani wa sunna. Allah ce mu muka saukar da abun ambato, mu ne kuma za mu kiyaye shi. Qur'ani da sunna kenan. Ka Qur'ani baka isa ƙara komai a cikin shi ba. Haka sunna baka isa ka ƙara komai a cikinta ba. Duk abin da aka ƙara an fitar da shi. Ko a zamanin nan mun yi zamani da a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, ko baka gan shi ba, baka zauna wurin shi ba, ka kan da littattafan shi, kana ji ana cewa sahahahu Albani, da'afahu al-Albani, Albani ya inganta shi ko Albani ya da'afa shi. Wannan a zamanin ba kai wannan malamin dubban hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima, ya yi bayanin wanda suka inganta da ba su inganta ba. Ya yi hidima ga Sahihul Bukhari, ya yi hidima ga Sahih Muslim, ya yi hidima ga kutubus sunna duka. Wannan fa ɗaya daga cikin dubban malaman hadisi ko miliyoyin malaman hadisi. Gashi nan babban alama. Inda baka rayu da wanda ake cewa huffazu ba, to rayuwarka da Albani za ta gaskata maka irin jan namijin ƙoƙari da sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi. To anan malam ya ebo su hadisai da'ifai. Na rubuta maku su, kuna da su aiko tun daga na farko har zuwa na 30. To ba ni son karanta muku su a karance don kada rudu ya shiga. Hadisai da ka ji baya, wa'anda kuma 'yan kaɗan ne, sai su ɗan ya mutsa maka abin da ka ji baya. Amma duk wanda yake da littafin, ga hadisai nan 30 a matsayin misali na hadisai mawdu'at da hadisai da'ifai game da la ilaha illallah. Abu na ƙarshe shine fatawa wa maqalat ta ta'allaqu bi kalimati at-tauhid, maganganun malamai da suke da alaka da tauhidi da fatawarsu. Ya kawo maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya kawo maganar Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, ya kawo maganar malamai biyu, Al-Husayn da Abdullah ɗiyan Muhammad ibn Abdul Wahhab, ya kawo maganar al-Imam Abdurrahman bin Hassan, ya kuma kawo maganar al-Imam Abdul Latif bin Abdurrahman, ya kawo ta malamai biyu, Abdullahi da Ibrahim ɗiyan Abdul Latif, ya kawo kuma maganar al-Imam Hamad bin Nasir bin Ma'mar da maganar al-Imam Abdullah bin Abdurrahman Abu Battin.
Da maganar al'imam Muhammad bin Ibrahim Ala al-Sheikh, wanda shine shugaban malamai a Saudiya a zamaninsa. Ya kawo da muka yi zamani da shi, a Sheikh Abdulaziz bin Baz. Ya kawo a Sheikh al'allama al-Muhaddith al-Imam al-Albani. Ya kawo al-Imam bin Uthaymin. Ya kawo haka ya dinga kawo sunayen malamai wanda suka yi bayani akan kalmar tauhidi, ko aka tambaye su suka ba da ansa game da abin da shahi tauhidi. Haka ya kawo maganar al'allama Abdulrazzaq Afifi da al'allama al-Sheikh Saleh Al-Fawzan, shugaban malaman Saudiya a yanzu. Ya kuma kawo al'allama Muhammad Hujdandi. Ya kawo al'allama Hamad At-Tuwaijiri, wani malami ne wanda Allah ya shirya mai duk ɗiyan shi, bai da fanɗararren yaro ko guda, duk ɗiyan shi malamai ne, mutanen kirki. Har aka tambaye shi aka ce, Allah gafarta malam, wai aka kai wannan sa'a duk ɗiyan suka zama mutanen kirki shiryayyu, ba fanɗararre a cikinsu? Ya ce, wallahi kullum ina musu addu'a cikin sujada, ina roƙon Allah ya shirya mani su. Wannan shine babban mataki. Baka da dubara, baka da ƙarfi na ɗiyanka su zama kan hanya. Iyakacin yinka, yi ƙoƙarin ka wajen tarbiyyantar da su da karantar da su. Sannan ka koma ma Allah, ka dinga roƙon Allah. Dubi addu'o'in annabawan Allah. Za ga annabawa suna ma kansu addu'a, suna ma 'ya'yansu addu'a. Ku ji Annabi Ibrahim, wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam. Kaga wa junubni wa baniya, ni da 'ya'yana. Haka za ga addu'o'in annabawa suna yi ga 'ya'yan, suna roƙa musu shari'a, har zuwa sahabbai. Ka ji Abubakar radiyallahu anhu yana cewa, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alai wa ala walidai wa an a'mala salihan tarda. Me biyo baya? Fa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. To addu'a ce babban makami na nagartar 'ya'ya, ta roƙon Allah, Allah ya gyara su, Allah ya keɓo su, Allah ya sa su zama managarta. To wannan aiki shi wannan malami yake yi. To shi ma an kawo fatawoyin shi da maganganun shi da suke da alaƙa da la ilaha illallah. Sai kuma allama a Sheikh Ala Sulaiman da Allajnatu Da'ima, wanda da fatawarsu game da kalmar tauhidi malam ya rufe. Sannan ya zo da wasu baitota, shi'irun azimun ya ta'allaku bi kalmar tauhid. Kasan rai yana ratayuwa da abin da aka waƙe, da aka ya zo da waƙe wanda aka waƙe kalmar tauhidi la ilaha illallah, ya zama shi ne abin da ya zama kusa da na ƙarshe. Sannan ma ya ba da ƙisatai. Bayan ya gama wannan littafi, an yi tafin ɗin littafi a kwamfuta, an kai mabuga ana buga wannan littafi. Ya fito wata rana, wanda zai gwada maka matashi ne, ya ce ya fito saman mashin a babban birnin Saudiya, Riyadh, suna tafiya shi da abokinsa bisa mashin. Ai sai Mota tirela mai ɗauke da kayan nauyi ta buge su ta kuma taka su. Ɗan uwa ya tsira, shi mota ta danne shi. Nan take aka kira motar ambulan, aka zo aka kwashe shi aka yi asibiti, aka yi mashi magani kuma ya rayu. Ya ce babban abin da ya bashi mamaki, tirela mai ɗauke da kayan nauyi da danne shi kuma bai mutu ba. Ya ce wallahi na ganin sirrin abun wannan littafi da ya rubuta da bayanin kalmar tauhidi la ilaha illallah. Ya ce wanda yana shi yake gani shi a sirrin dan ya ƙa littafin ana wajen buga shi wannan al'amari ya faru, amma Allah ya kare shi bai mutu ba, sai dai raunuka da yayi kuma ya jinya ya warke. Sai ga ai ya kamata ya ba da wannan kissa da wannan ya rufe wannan littafi namu. Kuma da nan muke ganin mun zo ƙarshen wannan daura da muka yi kwanaki muna yi game da kalmar tauhidi la ilaha illallah. Allah ka rayar da mu akan la ilaha illallah. Allah ka bi rayuwar mu lokacin za mu mutu mu faɗi la ilaha illallah ta zama ƙarshen kalmar mu a duniya. Allah ka ba mu ikon karɓa tambayar la ilaha illallah a cikin kabari. Allah ka ba mu karɓa tambayar ka gobe kiyama game da la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,